Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana masoya na faɗin duniya. Ɗazu wani bawan Allah ya turo mini wani labaru wanda waɗansu suke ta yaɗawa na ƙarya dangane da cewa wai gwamnatin ƙasar Nijar ta ba da umarnin cewa duk wanda suke amfani da panneau solaire kama ko wani motar hakan na ba da wuta inda babu wutar lantarki, to su yi niyya bakin ƙarshen watan ga su biya kuɗaɗai wanda gwamnati ta caje su. Wannan magana fa duka ƙanzon kurege ne. Magana ce wadda bata hito ba daga gwamnati. Magana ce wadda waɗansu karnan farautar Turawa suka hito da ita suna wallafawa. Wannan mutane an san su, mutane ne waɗanda suke zagon ƙasa ga ƙasashenmu na Sahel, kamar in ce ƙasarmu ta Nijar. Wannan mutane turar da aka samu wannan ci gaba na le 26 juillet 2023 suke ta shiga da hita domin su ga sun tozarta ƙasarmu ta Nijar. Sai dai shi Allah ba minahiki ne ba. Allah baya bayan minahiki, kuma Allah ba azzalumin sarki ne ba. Kullum suka ɗauko magana sai su yi ƙarya. Wannan magana da ake faɗi ƙarya ce. Balma shugaban ƙasar Nijar gwamnati ne wanda yake ganin tausayin talakawan Nijar. Gwamnati ne wanda yake son ya ba 'yan ƙasar Nijar ɗauki. Sai a hito da wata magana wai duk wanda yake amfani da panneau solaire ko yake amfani da motar na ba da wuta, to sai ya biya diyya ko ya biya abin nan. Wannan magana fa ƙamzon kurege ta, ba ta da tushe, kuma mutane ne waɗanda suke yaɗa ta, waɗanda su kansu alƙiblarsu ba son ƙasar Nijar ba, alƙiblarsu su ne su ga ƙasar Nijar ta tozarta, to ta Allah ba taku ba. Wannan gidan radiyo na BBC da gidan radiyo na Deutsche Welle da sauransu radiyo ne na farfaganda da Turawan mallaka. Waɗanda waɗannan mutane mun gama su da Allah, Allah shi muna maganin duk wani azzalumi wanda bai son ƙasar mu ta Nijar. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, da shi da makarabban shi, gwamnatin CNSP. Gwamnati ce wadda ba mu taɓa samun irin ta ba a ƙasar mu ta Nijar. Kash, sai aka ce duk wanda ka yi da jaki sai ya ci kara. Waɗannan mutane masu yin magana ta ƙamzon kurege ko su ɗauko magana ta ƙarya su bayyana, ina kira ga 'yan Nijar, idan kuka ga wata magana ba gidan tele na ƙasa ya kwaɗe ta ba, ba gidan radiyo na ƙasa ya kwaɗe ta ba, ba ire-iren mu ba masoya ƙasar Nijar muka zo da wannan magana, to ku yi biris da ita, ƙarya ce. Akwai mutane suna aza wata jarida sai su yi copier, su ɗoka, su yi modifier ta, su yi montage, sai a aza kamar tele ta ƙasa ta kwaɗi ko kuma kamar jaridu na ƙasa na ta kwaɗi. Gwamnatin ƙasar Nijar, gwamnatin Abdurrahman Tchiani, gwamnati ce mai son ƙasar Nijar. Gwamnati ce wadda ba ta takura ma 'yan Nijar. Amma waɗannan mutane suke tabbiyar ƙasarsu da muguyan nufa. Allahu subhanahu wata'ala, Allah ya kawo mana ƙarshen duk wani azzalumi, duk wani wanda bai son ƙasar Nijar, duk wani mai kiran Nijar da sherin. Allah subhanahu wata'ala, in mai shiruwa ne, Allah ya ganar da shi gaskiya. Idan ba mai shiruwa ne ba, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa abin da yake nuhi ya koma akan shi. Yan uwana, ku partager wannan bidiyo. Wannan magunguna da kuka ji ana faɗi, to ƙarya cewa ba ta da tushe. Ina muna fata alkhairi, Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ba mu zaman lafiya 'yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ɗaukaka CNSP tare da gwamnati mai albarka, zaɓin Allah, garkuwar 'yan Nijar. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ku partager wannan bidiyo masu man ya zo ko ta ina domin makaryata su sani da cewa ginarsu bata cimma ruwa ba. Ina yi mana fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina son aibin liking ɗin bidiyon ga, ai partager ne ya shiga cikin Najeriya sosai. Bidiyo biyu ne nake son in maradi, da wannan dattijon da kuma bidiyo na wannan sojakin. An ce ɗan kamshi in ya gasu shi gaba, ban san ko sun san ɗan kamshi ba. To alhamdulillah, wannan dattijon na sauraron bidiyon shi yau da kusan kwana nawa ina sauraron, ina ta gamuwa da bidiyo kan shi. Ya yi maganganu kala-kala, waɗanda maganganu idan mai hankali ya saurare su ya san cewa waɗanda su ne karnan korar Turawa ke. To ni abin da nake mamaki, dan Allah shugabannin Najeriya, za ku iya duk ta hanyar da za ku bi ku biya ma Turawa bukatunsu.
Za ku iya bi duk hanyar za ku bi ku kare haƙƙin Turawa, amma ba ku iya ku bi hanyar da za ku bi ku kare 'yan Najeriya haƙƙin su suka zaɓe ku. Ba ku iya yadda za ku yi haƙƙin 'yan Najeriya shi a saman kanku, ba haƙƙin Turawa ba. Har ya kai sojojin ku su hito suna irin wa'in gama ganganun. Ga wani sojan Najeriya nan wanda ya ce yana so don Allah don Annabi Ahmed Musa, ɗan Balo Ahmed Musa, ya yi masa hanya ya kai shi ya haɗa shi da Ibrahim Traore, ya je ya yi bautar sojan da zai yi a Burkina Faso har ya mutu. In Allah ya sa rayuwa ta can ma za a amsa ta ya mutu can, ya yarda da wannan. Ya ce amma idan Najeriya ta gyaru sun dawo, in ba ta gyaru ba kuma ya ce sun mata addu'a. Bai yi lalan magana ba sojan. Ɗan kamshi ne in ka ce muku in ya gasu shi gaba da kanshi. Ya ga abin da ya gani akan Najeriya kuma sama yake magana fa. To kai ire-iren ku yake magana da ku, saboda ku ne mayya mayya maciya amanan Najeriya. Wannan dattijon. Ku kuka ci amanan 'yan Najeriya, surtu 'yan arewacin Najeriya. A lokacin kun yi cewa wagga Nijar ɗin ga da kuka son ku taso ku ta yi Turawa faɗa da Najeriya, Najeriya ta tanyi Turawa saboda ta hidda mu haƙƙin Turawa da ke a Nijar. Iraniyan kinmu da muka ce ba mu basuwa, jinariyar mu da muka hana, da menene da menene, su kuka so ku zo ku taya Turawa faɗa yadda za ku yi ku taya su su samu wannan abin na Nijar. Amma ba ku iya ku hidda mu 'yan arewacin Najeriya haƙƙin su ba. Akwai duk ɗaruruwa ɗaruruwan dubayen 'yan Najeriya gudun hijira a Nijar. Abin kumya sase honto ga Najeriya. Abin kumya ne ga Najeriya a ce kuna kuri da cewa ku uwa ce Najeriya. Najeriya ita ce sai dai yawo. Amma sai dai wanda ta iya kai ma wata ƙasa hari ba ta iya murƙushe su Bello Turji ba. Ga Bello Turji mutum guda wanda kowa ya san inda yake. Ƴan Najeriya kuna ji a kama a ɗan ta'adda shi hawo live ya yi magana ya ce shugabannin Najeriya gaba su kayan waɗa. Ba kuma ya ba ne gare ku shugabannin Najeriya. Amma duk ba ku ji wannan ba, sai dai ku hito ku ji cin mutuncin wasu shugabanni, ku cin mutuncin wasu ƙasashe da ba su shahe ku ba. Ƙaƙa ta kai ku. Duk abubuwan da Firizidan Abdulrahman Tchiani ya gai a kan Najeriya, wani abu ya faru ba cikinsu. Wallahi shugabannin Najeriya, sai Allah ya hidda mu 'yan arewacin Najeriya haƙƙi gare ku. Kuma wallahi 'yan arewacin Najeriya, in faɗa muku magana da ba ku sani ba, wallahi shugabannin ku ke cin amanar ku. Kuma wallahi shugabannin ku, ku tabbatar da 'yan kudu ma wallahi sun yi son ku bisa ga 'yan arewacin Najeriya. Abin da aka yi arewacin Najeriya wallahi ba a isa a yi gudan shi ba a kudu. Guda ɗaya ba ku isa a yi a kudu ba. Kuma ku kuka da kanku, wallahi duk shugabannin da kuka sani mayya mayya 'yan arewa ne. Wallahi duka 'yan arewa ne. Su suka ci amanar ku, su suka ci amanar arewacin Najeriya. Yau ga arewacin Najeriya ya zan matattara, ya zan gamji matattara iblisai. Dan Allah shugabannin Najeriya ba ku ji kunya ba. Hakkura za ku hituwa ku ce wai za ku je ku kai ma ƙasa kaza hari, umurni kawai kuke jiro ku je ku murƙusar da wa'annan ɗin. To ku murƙusar da su Bello Turji. Mu a Niger mu na uwa, ba Najeriya ba, Niger ta uwa. Duk ɗan ta'addar da ya bayi Najeriya shigo Niger, mu mun gama da shi. Kuma Bello Turji in ya isa da ya shigo ya gani. Ya shigo ga Niger ɗin ya gani. Ina su Baleri? Ba kun ce kun gwaro wani kun ce Baleri na wannan ba. To ya hito yayi magana. Allah ya tsine maku